الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وفي رواية قتادة.
To muna cikin fasalin da yake bayani akan fifikon manzan Allah a cikin ceto da Allah ya bawa manzan Allah ranar alkiyama da kuma maqamul mahmud. Mun tsaya a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Abi Huraira ya rawaita, yake cewa zai yi ceto a cikin duk wanda yake a cikin zuciyarsa akwai koma bayan koma bayan koma bayan ƙwayar zarra ta imani, Allah ba zai bari a rufe wuta ba sai ya fita. Har daga ƙarshe wanda Allah ya nemi a bashi ceton wanda ya ce la ilaha illallah, Allah ya dakatar da shi, ya ce wannan matsayi na ne ya Muhammadu, banni wanda duk ya taɓa cewa la ilaha illallah to sai ya shiga aljanna. Ina ga a nan muka tsaya, za mu ci gaba. Wa fi riwayati Qatada anhu, ya zo a cikin ruwayar Qatada daga Abu Huraira, Allah ya kare ta gare shi, ko daga annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا أدري في الثالثة أو الرابعة.
Annabi ya ce ban sani ba a umarnin Allah na uku da ya yi min ko a na huɗu ne.
فأقول: يا رب، ما بقي في النار إلا من حبسه القرآن.
Sai in ce: Ya Ubangiji, na duba wuta ciki da manta, ban ga wanda ya rage a cikin wuta sai wanda Qur'ani ya wajabta musu zama a ciki, wanda Alqur'ani ya ce sai sun dawwama a cikin wuta.
أي من وجب عليه الخلود.
Ai wanda dawwama ta tabbata a gare shi a cikin wuta.
عن أبي بكر وعقبة بن عامر.
An karɓo daga Sayyidina Abubakar da Uqbatu dan Amir da Abu Sa'id al-Khudri da Sayyidatina Huzaifa misalin wannan hadisi.
قال: يأتون محمدا فيؤذن له.
Sayyidina Huzaifa ya ce: Sai al'umma su tafi a tattaru, a ƙarshe sai a tafi wajen manzon Allah, bai uzan lahu, sai a manzon Allah izini.
تأتي الأمانة والرحم.
Annabi ce a wannan rana sai amana sai ta zo bakin siraɗi ta tsaya. Duk wanda ya ci amana a duniya, to amanar da ya ci ba za ta bar shi ƙetare siraɗi ba. Ya sa ki gaya mutane mutum ya kiyaye cin amana. Da baki ne wani ya baka amana, ko a aikace wani ya baka amana, ko sirri ne kai da shi, to sai mutum ya ga wannan abun ba komai ba ne, sai ya hau kan dukiyar mutane ko zancen mutane ko wata amana ta sirrin da wani ya baka, kana ganin ba komai ba ne, kai amfani da shi ka ci amanarsa. To a wannan rana ko da shi bai san ka ci amanarsa ba, to a wannan rana ita amanar ba za ta baka ka wuce ba, in ji manzon Allah. Warrahimi, haka nan sai a zo da ita kuma zumunci, wanda duk ya yanke zumunci, shi ma a nan Allah subhanahu wata'ala zai ba zumunci dama ya danƙo shi daga kalalibu da Allah ya sa a tare da shi. Duk mutum da yake zumunci, ƙaɗo rahim, to Annabi sallallahu alaihi ya ce wannan ranar to bai tabbata ba, ba zai tsira ba. Zumunci sai ya waiwaye shi. Da haka kai dausasa zumuncinka, musamman zumuncin da mahaifinka ko mahaifiyarka ta kulla shi. Tana da 'yan uwa, tana da aminai, tana da ƙawaye, to a ce kana sada wannan zumuncin nata bayan rasuwarta. Ko kuma mahaifinka yana da wasu aminai da yake ji da su, nasa ne na jiki, yau ga mahaifinka ya faɗi ya mutu, sai ga mutum ya mai da wannan mutanen banza. To baka sada da zumuncin babanka ba. Ka sada zumuncinsa, ka je ka gaishe su, ka ɗauke masa kewa, inda alheri ma kai musu, ka ziyarce su, sai ka tuna musu babanka, sai addu'a ta riske shi na cikin kabarinsa. To haka kuma kai daga cikin yan uwanka mata wanda suke nesa, suke gidan aure, dangin mahaifiyarka ne, dangin babanka ne, yan uwanka ne da kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya da su, ko gashi nan dai kowa da ya san irin yadda zumuncin mu yake a yau. In ka gana zumunci da kai, wata dama kake da ita. Kai ma in zaka tafi, ƙoƙari kake kai tunanin me zaka samu a zumuncin da zaka je. A'a, a yi zumunci irin na iyayenmu dan Allah. Dan dan uwan abokin kanin kanwar mahaifiyarsa, sai ga yana ganin girman sa, yana sadar da zumuncinsa. In an tambaya me alaƙar mu da suwa ne, Ya ce wallahi ba wata dangantaka, sai ka zaci ƴan uwantaka ne da jini ya haɗa, amma a gaya wajen ce kawai abuta ce da zumunci. To amma yanzu wannan ta yi nisa, ɗan uwanka ma da kuke tare da shi wani sai kai wata ba ku haɗu da shi ba, wani ko ta wayan nan sai ka daɗe ba ku gaisa da shi ba, zumuncin ya yi nisa. To ka shaida, annabi ya ce wanda ceton nan ba zai biyo ta kansa ba, wanda yake yanke zumunci.
وتقومان جنبتي الصراط.
Da sira da amana da zumunci sai su tsaya a bakin siradi, ɗaya a dama ɗaya a hagun siradi, sai a kuma koro mutane a ce a zuwa shige. In ka ƙetare amana ka faɗa a cikin wato zumunci, to zumunci sai danke ka. In ka ƙetare zumunci ka ci amana, to amana ko sai ta jawo ka. So da ka sai ka kula, ka kawo kana ta kana son annabi, kana son annabi, kuma kana ce mutane amana, kana son annabi kana yanke zumunci, to ka kula, ka kula ga abin da manzon Allah ya ce. Saboda haka a wannan rana manzon Allah sallama yake faɗa, wani ya tambayi manzon Allah, ta Rasulullahi, na san balahirar da za a yi a kiyama da irin tashin hankalin da zai faru a filin alkiyama, ya Rasulullahi, ya za a yi mu haɗu? Allah sallama sai ce, to in an je alkiyama ka neme ni inda ake auna sira, a auna mizani, wato inda ake awon kaya. Yace Rasulullahi, in na duba na duba ban ganka ba, a ina zan ganka? Yace to sai ka wuce ka zo bakin sirati, in ka zo bakin sirati za mu haɗu. Yace Rasulullahi, ta yiwu abin yayi yawa na rasa ka. Manzo Allah ya ce to a je bakin ƙofar wuta, ƙofar wuta ka same ni a gurin. Ya Rasulullahi, in na duba wutar abin yayi rintsi na kasa ganin ka, ya za a yi mu haɗu? Annabi ya ce ai ba zan bar gurin nan guda uku ba, ba zan bar gurin nan guda uku ba, sai na ga al'umma ta ta tsira sannan zan wuce. Sai wanda Qur'ani ya hana shi shiga aljanna da wanda zumunci da amana suka tare shi. So da aka kiyaye. Za sallama ya faɗa ko wasu mutane da sai an gama komai za su shiga aljanna, har sun ƙetare siraɗin ma za su je ƙofar aljanna su shiga, kawai sai ƙaho ya fito musu. Sai mutum ya tafi sai ya ga ƙaho ya tankare masa ƙofa, sai ya dawo sai ya ji ba ƙahon, in ya koma sai ya ji ƙaho ya fito masa. To kai ka hama hanya da mu ce gyara gyara, kai ka koma. Ka san haka kai mutum ya kasa abu ko a duniya kun to da yawa za a yi shi ya ga ce to mu ɗaya mu gwada namu, muna yayin mu zo kawai muna ta wucewa, shi ya zo sai ƙaho ya fito masa. To ya Ubangiji, wannan fa sai ku bincika mana. Mala'iku ce wannan ai munafiki ne, ai munafiki sifarsa kenan. Sifar munafiki a ranar alkiyama sai an gama komai, kasan shi yana tare da kai zai nuna kai masoyinsa ne, da ya kewaye bayan ka sai ya zama makiyinka. A fili ya bayyana maka soyayya. Yadda suka yi wa Allah munafunci, suka yaudari al'umma, sai Allah ya ƙyale su. Wa umli lahum inna kaydi matin. Sai ƙyale su ranar alkiyama an gama hisabi, mutum yana ganin ai ruwa ta sha, gashi ya to aljanna, sai nan kuma sai munafunci ya motsa. Sai Allah kawai ya ce a ai yadda kai yaudari mutane aka zaci kai nasu ne, to ni ma ai ka zaci nawa ne. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Saboda haka mutum ya kiyaye munafunci a rayuwarsa. Allah ya kare mu. To a lokacin maza Allah ya ce ba zan wuce wa'annan gurare guda uku ba a filin alkiyama. To ka ku san in dai annabi zai tsaya za mu zo gurin za mu wuce. In dai annabi zai tsaya a gurin to kula a to ai idza shafi al mahbubu jazal mubarak. Ai in dai annabi ne zai ceto za a bashi ceto a matsayinsa na masoyi, ai duk masoyi zai wuce. Ai zai wuce. Ai dole za a yi wane ne ido ya san na gida. Eh, za a yi ido ya san na gida a gurin annabi ne ba zai ceton. Kana son manzo Allah, kana ƙauna annabi, rayuwarka ta kare cikin zafin manzo Allah. A ai kai ka san ranar da ba ta sace. Eh, Allah ya kara mana san annabi.
وذكر في رواية أبي مالك عن حذيفة.
Ya ambata a cikin ruwayar Abi Malikin daga Sayyidina Huzaifatu, Allah ya kare da gare shi.
ويأتون محمدا صلى الله عليه وسلم فيشفع.
Sai al'umma a tanku a ɗunguma a tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yashfa'u, sai annabi ya ceto gare su.
ويضرب الصراط.
Sai annabi sallama ya roki Allah a zo a sa gada da za a wuce mana a tafi aljanna. Ita aljanna wuta ce ta raba mutane tsakaninsu da aljanna. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wanda zai wuce aljanna sai ya shiga wuta.
Babu shi sai ya wuce ta wuta. Shi ne manzo Allah ya ce to zai nemi Allah a zo a ginda ya gada da za a wuce a tafi aljanna. To shine sirati.
فيمرون أولهم كالبرق.
Manzo sallama ya ce na farko da zai zo kan siradi su ne wanda suke da first class, za su wuce kan siradi kamar kimtawar walƙiya. Sai mun wuce sai wuce an ce ba akwai siradi, ai tuni ala baka wuce, tuni ka wuce siradi yanzu, ai kamar kimtawar walƙiya. Allah zai wasu bayan Allah, Allah ya sa muna cikin su, haka za su wuce in ji manzon Allah. To Allah ya sa muna cikin su. Za su wuce masu matsayin first class kenan, haka annabi ya ce.
ثم كالريح.
Na biyu masu second class offer su ne za su wuce kamar tasowar iska, wanda manzo sallama yake cewa shi kansa siraɗin ya fi siranta daga silin gashi, ya fi zabira ko reza kaifi, ya fi karkashi santsi, kuma kadawa yake yi, ba wai a tsaye ka standard ba. Za a koro mutum dubbai 70 kuma a ce shi kare ta kansa za a wuce. Manzo Allah ya ce to na biyu waɗanda za su wuce masu second class over su ne wanda za su wuce kamar tasowar guguwar iska, sun wuce.
والطير.
Masu second class lower su kuma su ne waɗanda za su zo su wuce kamar tafiyar tsuntsu, kamar tsuntsu haka za su zo su wuce gurin.
وشد الرجال.
To masu pass shine wanda za su wuce cikin tashin hankali da kyar da makyarkata ta mutane, ana kaiwa ana dawowa, ana gaba ana baya, har Allah tabaraka ta'ala ya kai shi zuwa ya tsallake. To wannan ya wanda ya kai da kyar kenan, ya fi da kyar aka kama ni. To shine masu pass. Ka san ko a makaranta aka ce result ɗinka pass ne ko? Eh, pass aka baka pass, ai kawai ne ka tsallake. Ya ba a ce ka samu spill over ko carry over. Aka ce spill over ta zo, ai bala'i ya faru ko? Eh, za ka shiga wutar ka shekarar miliyan 1 kafin ka fito, ai musiba ta zo. A to wuce da pass ɗin ka kai da ƙyar. Manzo Allah ya ce wa makadushin, akwai wanda shi sanda zai wuce wutar duk sai an yayyage naman jikinsa. Wutar za ta dinga kamo shi da aranta kanta tana yagan naman jikinsa. A haka Allah ne zai kaddara ya wuce. Manzo Allah ya ce wa makabusun finnar, akwai wanda kuma sai a ritsa shi a cikin wutan ma. Annabi ce idan aka jefa mutum kafin ya tadda taɓan jahannama, dandariyar jahannama, sai ya shekara 500. Kawai daga inda silin siraɗi yake, in mutum ya fada kan ya tadda taɓan sai mun shekara 500 a cikin aljanna, sannan za a ji dam ya fada ciki. Manzo sallama ya ce haka za a wuce wannan siraɗin. Wannan yanayi kan mutane da za su wuce kenan. Annabi ya ce me?
ونبيكم صلى الله عليه وسلم على الصراط يقول.
To bara ka ji shi kuma kai gashi da hankalinka ya tashi, shi kuma masoyin naka yana bakin siraɗi, ya riƙe siraɗi yana cewa:
اللهم سلم سلم.
Allah ka tsira da al'umma ta, Allah ka tsira mun da al'ummar nan ta. Wani irin soyayya muke ji ma shi ga fa yadda yake mana, ga irin yadda gurin nan yake, kuma ya je gurin ya tsaya, saboda nan ne ƙarshen matikewar tikewa. Eh, level 400 ɗin kenan. Eh, daga nan ka gama jami'a, daga nan certificate za a baka. Kawai sai ya tsaya a gurin. Allah ka tsere mun da al'ummar nan, Allah ka tsere mun da al'ummar nan, sallallahu alaihi wasallam.
حتى يجتاز الناس.
Annabi sallama ba zai bar gun ba sai ya ga kowa ya wuce, wanda zai fada ya fada, wanda zai kai da kyar ya kai, wanda kuma zai wuce tuni ya riga ya wuce.
وذكر آخرهم جوازا.
Annabi sallama ya ce kai ba zan bar siradi ba sai na ƙarshen shiga aljanna ya zo, na ƙarshen fita daga wuta ya zo. Dan sai ya shiga cikin wuta ya laliba, ya laliba, ya laliba, ya laliba, ya gaba wanda zai iya fitowa, sannan sai ya fito, sai tadda wani a tozan la'arafi yana tsaye. Ce to ya Ubangiji, ga ana anan gurin har yanzu ban san ma me ake ciki ba. Ya kalli hagu ya ga 'yan wuta, ya kalli dama ya ga masu aljanna muna nishaɗi. To ya Ubangiji, in nemi wata alfarma mana saboda bawan nan naka, a taimake ni saboda bawan nan naka. Me kake buƙata? Allah so nake a ɗan matsa da ni in dinga hango abin da ake a can. Ya dinga hango aljanna. Allah ya ce a'a, In na yi maka ma sai ka kuma neman wani. Ah, ya Ubangiji, ina ma laifi ka sauke daga nan na matsa nan, ba abin da zan ƙara nema. Sai Allah ya ce to shikenan, ku sauko shi, tunda ya ce saboda masoyina. Sai a sauko shi a matso da shi, sai ya dinga ya kusanto aljanna, yana hango aljanna. Da ƙanshin aljanna yake ji, yanzu yana hango aljanna. Can ya jima yana zaune yana hango aljanna. Ya ce a'a ya Ubangiji, dukkan yanzu suwa ne da suwa ne duk suna ciki, ba ban ga me ake a ciki ba. Me zai hana a fuskantar da ni santa aljanna yadda zan dinga gano abin da ake yi a ciki ma ne? Kai ba ka ce ba za ka nemi daga wannan ba zan ƙara neman wani abu ya Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya ce to a matsa da shi, sai a fuskantar da shi santa aljanna, sai ya dinga hangen aljanna, yana ganin mu a ciki muna liyafa, muna kaiwa muna komowa. Ce to ya Ubangiji, shi bakin ƙofa aljanna ba ka ce kowa yana da gida a wuta yana da gida aljanna ba? Ƙwarai ko yana da shi, kuma duk ba na gan shi ba an nuna mun. Ya to yanzu ba za a iya nuna mun ga gidan nawa ba, ganin sa kurin zan yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce ba za ka nemo na ba, ya ce ai daga wannan kar ka ƙara ba ni komai. Sai Allah ya ce to a kai shi bakin aljanna. Ana kai shi bakin Allah na jiran sa, yana zuwa ai ga gidan nan nasa. Manzo Allah ce zai falfala a guje, sai rabbul izzati ya riƙa abin da za a ce kamar wato jin daɗi da murna ga wani bawansa, kamar yana nuna wayyewa Allah waye. Manzo Allah sallama ya ce yayi murmushi. To wannan shine na ƙarshen shiga aljanna. To daga shi sai a kulle aljanna, magana ta kare. Bayan fa ya shekara miliyoyi a to zalla arabu din can, sannan ne za a fito da shi. Annabi ya ce ba zan bari ba sai na ga ya fito ya shiga. Yana shiga za a kulle aljanna. To kuma duk wanda yake a can magana ta kare. Mu da muke a nan daɗi titir, eh, ba karewa. Fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala hadar ala qalbi basharin qattu. Daɗin daɗi ne, daɗin an jima ya fi na yanzu, daɗin gobe ya fi na yau, daɗin jibi ya fi na gobe, daɗin gata ya fi na jibi, daɗin manta ya fi haka. Haka Allah zai tai mana ni'ima kan ni'ima, ni'ima kan ni'ima. Dan aljanna ba zai ƙare da barin ni'imar Ubangiji ba. Allah ce in ka cire tufa a gidan a jikin darbata sai 70,000 ta fito a wurin, dan a nuna maka arziki ne malamin min da fatin albarkar da alherin ba zai kare ba. Haka Allah zai mana a cikin aljanna. Allah kai mana haka. Wannan shine na ƙarshe manzo Allah ce da zai ce ta ya fito daga cikin wuta ya shiga cikin aljanna.
في رواية أبي هريرة
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Abu Huraira.
أكون أول من يجيب.
Annabi ya ce ni ne farkon wanda zan ƙetare sirati.
وعن ابن عباس عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbasin, shi kuma ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
يوضع للأنبياء منابر يجلسون عليها.
Ranar alkiyama annabi ya ce za a ɗaɗɗora wa annabawa kujeru wanda za su bayyana a kansu. Kowane annabi zai zauna a kan kujera ko a kan wani mambari an shirya irin yadda muke hawa mambarin aba'i. To kowane annabi za a yi masa mambari da shi da al'ummarsa, yana sama, al'ummarsa na ƙasa, haka za su jeru. Kowane annabi an masa haka. Bara ka ji Rasulullahi.
ويبقى منبري لا أجلس عليه.
Annabi ce ni kuwa mambari na zai zama ba zan hau kansa ba. Ranar ba zan hau ba.
قائما بين أيدي ربي منتصبا.
Muntasiban. Ya ce ai ina na ga ta zama al'umma na cikin bala'i. Ka ce annabi bai da amfani, ka ce ba zai maka rana ba. Ya ce ina na ga zama, ba zan iya zama ba a wannan lokacin, ina tsaye a gaban Ubangiji na, na kafu ina mai sujada ga Allah a wannan rana.
فيقول الله تبارك وتعالى:
A nan ne Allah tabaraka wa ta'ala zai ce da ni,
ما تريد أن أصنع بأمتك؟
to me kake buƙata ne a yi maka ne ga al'ummar nan? Me kake so in maka?
فيقول فأقول: يا رب أجل حسابهم.
Sai annabi ce sai na ce da Allah, ya Ubangiji, a gaggauta a yi musu hisabi su tafi aljanna. Eh, nahalul akhiruna amma al-awwaluna. Mu ne na ƙarshen al'ummatai a wajen halitta, kuma mu Allah zai fara kira ya gabatar da mu.
فيدعى بهم
Taro ne ake yi, an gama taruwa, kowa so yake sai an kira shi an danka masa.
An gama cika, za a fara taron, sai ka ce to kai fito zo, sai ka zo, kana zuwa sai ka ce ga naka, shige ka tafi. Haka Allah zai wa al'umma annabi Muhammad. Me ake so a yi? So nake a gaggauta a sallama al'umma ta su ban gurin nan. La hawla wala quwwata illa billah.
فيدعى بهم فيحاسبون.
Sai a kira al'umma manzo Allah, ina ɓarnar ummatu Muhammad ta shela, kowane al'umma manzo Allah ya fito. Eh, to kuma zo a gama da ku tafi. Sai a gama mana haka mai gidan mai nema mana. Ko kai yanzu kana ba da compliment card ko da Allah ka je ka bayar, kana aika ana da ku kira mai wannan abu ya baka. Duk abin da ake a waje babu kai a ciki, kawai kira ka zai ka shigo. To ya nema mana alfarma a gurin Allah.
ومنهم من يدخل الجنة برحمته.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce akwai wanda a cikin al'umman nan tawa Allah zai sa su shiga aljanna da sababin rahama tawa, da sababin rahama ta za su zo su shiga aljanna. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Eh, an ci arzikin annabi Muhammad. Yace har kawai za su zo su shiga aljanna salin alim.
ومنهم من يدخل الجنة بشفاعتي.
Akwai wanda kuma sai na sa baki Allah zai ce su tafi aljanna, dole sai ya cece su. Akwai wanda kawai saboda ni ɗan kawai an ce su taho sun biyo bayana, sun ga isata da ƙasaita ta gun mahalicci na, sun yadda daga ni ba wani. Sai to shi kenan kawai sai ya wuce a tafi. Akwai wanda kuma kawai manzo Allah ya ce to Allah da wani da wani fa banda su, Allah ce je ka an baka.
ولا أزال أشفع حتى أؤتى سكاكا برجال قد أمر بهم إلى النار.
Annabi ya ce a wannan rana ba zan gushe ina ceton halitta daga bala'i ba, ba zan gushe ina fidda su daga cikin musibu ba na wannan rana, har sai an kawo mun wata takarda cike da sunayen mutane Allah ya yi rulin ya ce a kai su ta. An gama, an rufe takardar, an ba mala'ika ya kira suna wane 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 wane, an taru. To a tafi da su, an tafi da su, sai an tafi. Manzo Allah me zai yi?
حتى إن هازن النار ليقول.
Manzo Allah sallama sai ce ina takardar? Ce ga ta nan. Sai ya koma ce ya rabbal izzati, duk wanda ke cikin takardar nan ayi mun lamunin sa. Shi mahmudu zata an baka. Yau wala yukhzillahu nabiyya. Je ka an baka. Shikenan. Kai duk wannan da aka kira kuna ina? To na. Annabi yayi belin. Hatta kai a ranar inna hazinan nari, mai tsaron wuta, mai tsaron wuta, wato Maliku, mala'ikan da bai taɓa dariya ba sai da ya ga manzo Allah, sannan yayi murmushi. Bai taɓa dariya, shi kansa wutan ma tsoronsa take. Duk tashin da ta yi in ya harare ta sai ta koma. To shi in ya ga yadda annabi yake yi sai ya ce,
يا محمد.
Ya Muhammadu zati.
ما تركت لغضب ربك في أمتك من نقمة.
Ya Muhammadu. Yanzu ba za ka bar wa azabar Allah ta ɗanyi wani abu a cikin al'ummarka ba? Ka bari ba wani abu a cikin azabar nan ta Allah ta taɓa al'ummarka, ka kwashe kowa. Sai maƙiyansa zai bari, sai maƙiyansa masu raina shi su ne kawai za su dawwama a wannan bala'i. Amma kai da kake ƙaunarsa, kake son sa, kamar ka mutu akan ka gan shi, kamar ka mutu akan ka je inda yake. A muna tare da annabi, almar'u ma'a man ahabba. Wanda wannan hadisin Imamu Hakim, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito wannan hadisin.
ومن طريق زياد النميري.
An karbo daga Ziyadin Numairi, Allah ya kare da gare shi, shi kuma daga Anas dan Maliku, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
أنا أول من تنفلق الأرض عن جمجمته ولا فخر.
Ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage daga makwankwaɗar kansa, wannan ba da alfahari ba.
وأنا سيد الناس يوم القيامة ولا فخر.
Ni ne shugaban mutane a filin alkiyama ba da alfahari ba.
ولي لواء الحمد يوم القيامة.
Ni ne zan riƙe tutar yabo ta Allah a filin alkiyama.
وأنا أول من تفتح له الجنة ولا فخر.
Ni ne wanda zan je in ƙwanƙwasa handil ɗin aljanna a buɗe ba tare da alfahari ba.
آتي فأخذ بحلق الجنة.
Zan je in riƙe mukullin ƙofa aljanna.
Sai a ce wane ne?
فأقول محمد.
Sai in ce Sallallahu alaihi wasallama. Sunan kenan shine mabudin kuma.
فيفتح لي.
Ina faɗin sunan shine mukullin ƙofar. Ko yanzu an yi ƙofar da kana zuwa gunta da tajinin fashinka za ta buɗe. Zuwanka ne mukullin ƙofar. Kana zuwa za ta buɗe dan kanta. Ta san ka ba ta san ka ba, numfashinka shine mabuɗinta. To ƙofa aljanna ka ji kai sunan annabi ne mabuɗinta. Kai, aljanna fa ta masoya annabi ce, ta masoya annabi ce. Duk mai ƙaiƙayin annabi wallahi ba zai shiga ba, saboda Allah ya alƙawarin ba ɓacin rai a aljanna. Shi kuma da yake raini ga janabin annabi, in ya shiga zai bakin ciki. Dan me zai je? Ba tasu bace, tamu ce, ta masoya annabi ce.
ويستقبلني الجبار تعالى.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Idan na je aka tambaya waye, ina faɗin sunana sai ƙofar ta buɗe. Ya ce wanda zai tare ni shine makagina, shi zai mun maraba, shi zai zo ya tarbe ni a ƙofar aljanna. Dan Allah akwai darajar da ta kai wannan? Wanda ya isa idan ya zo guri, wanda ya isa ne yake tarbarsa. Mahamudu zai ɗebo tawaga ya taho, Allah zai nuna ƙasaitarsa, duk abin da Allah ya yi a gurin filin alkiyaman nan, sai kuma ya dakace shi a cikin aljanna. Yana buɗewa, mahaliccinsa ne zai masa maraba, da shi zai arba. Ya ce fayas ta ƙabilun jabbaru, ni Ubangiji zai tarba. Kai, wannan martaba ta kai ya Rasulullahi. Allah wajen wanda bai ganin kimar annabi.
فأخير ساجدا.
Ya ce ina ganin ni ko abin da mabuwayi ya min, kawai sai in faɗi don kunya, faɗi don kunya, ina gaida Ubangiji na. Ai girman ya isa mana, daraja ta isa, me zan wa Allah? Kawai sai in faɗi duka ina gaida Ubangiji don jin kunya. Sanda ya je fatawa Makkata, Allah cewa na haramta wani ya shigo garin nan da yaki saboda alfarmar wannan garin. La uqsimu bi hadzal balad. Sai ce wa anta hillu, kai na halatta maka shiga, ka shiga yadda kake so ka ya maka. Manzo Allah da ya shiga, saboda kunyar Allah, goshinsa yana taɓa siddin dokinsa ko siddin raƙuminsa, kasa ɗago kai yayi ya kalli rufin saman Allah saboda jin nauyin Allah. Ya ce to sai gashi kuma an je ƙarshen ƙololuwar tikewa, Rabbul Izzati ana buɗewa shi zai tare ni. Maraba Mahmud, maraba, maraba, maraba Ahmadu.
وذكر نحو ما تقدم.
Ya ambaci abin da ya gabata, sallallahu alaihi wasallam.
ومن رواية أنيس.
Ya zo a ruwayan nan ta Unaisu, Allah ya kare da gare shi.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
أشفع أن يوم القيامة أكثر مما في الأرض من حجر وشجر.
Wallahi, in ji annabi, wallahi zan ceto a filin alkiyama fiye da yawan duwatsu da yashin duniya. Wanda zan ceta fiye da yawan duwatsu da tsirrai na duniya, to wallahi fiye da hakan su yawan su zan ceta a filin alkiyama.
فقد اجتمع من اختلاف ألفاظ هذه الآثار.
Haƙiƙanin saɓani na lafazai sun zo a cikin wannan asaru na ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
أن شفاعته صلى الله عليه وسلم ومقامه المحمود من أول الشفاعة إلى آخرها.
Cewa ceton annabi sallallahu alaihi wasallama da maƙamul mahamudi da Allah ya tanadar wa manzan Allah da abin da aka faɗa a farkon ceto har izuwa ƙarshen ta shine shiga aljannan nan da Allah zai tarba annabi.
من حين يجتمع الناس للحشر.
Tun daga sanda Allah zai tsaga ƙasa mutane su fito filin alkiyama.
وتضيق بهم الزاجر.
Hanajiru a lokacin haƙarƙari da tsoro ya cika kowa.
ويبلغ منهم الأرق.
A lokacin gumi ya riƙe wa mutane wani ƙwauri, wani ƙafa, wani cinya, wani ƙugu, wani ƙirji, wani wuya, wani ma gumin ya shanye shi.
والشمس والوقوف مبلغه.
An tsaya a cikin rana tsayuwar da ta kai matuƙa, tsakanin kai da rana kamar kurtandin kwalli haka rana take, kuma an juya bayanta.
Mala'iku ba sa aikin zuba mata kankara, wanda wannan ta duniya an faɗa mala'iku ne suke jefa mata kankara, su kake jin ɗan wannan zafin. To ranar an matso da ita, shi kuma babu sarki a cikinta. Tsayuwa ta kai tsayuwa, musiba ta kai musiba. Wazalika duk wannan fa abin da zai faru qabala hisabi, kafin Allah ya ce da kowa komai ne, ba a ma saurare ka ba ake gudana, ake zazzaga maka wannan abubuwa dan ka san inda ka zo.
فيشفع حينئذ لإراحة الناس من الموقف.
A nan ma annabi zai ceto. Na faɗa muku ceto kala 11 annabi zai yi, kala 11 annabi zai yi. Wannan halin da ake ciki a tsayin kyam, manzo Allah sallama ya ce a wannan hali inda mutum ya ɗora ƙafarsa, mutum 1000 ne za su ɗora a gurin. In ya ja ƙafar duk filin alƙiyama sai an ji kowa. Kana motsi kowa sai ya ji. To wannan tsayuwar da aka yi, Allah bai ce da kowa komai ba. Nana Aisha take tambayar manzo Allah, to ya Rasulullahi, yanzu haka mutane za su tashi tsirara? Manzo Allah ya ce haba Aisha, wa yake ta tsaraici a lokacin? Kana baka san waye a kusa da kai ba. Ai musibar ta kai musiba. Wanda yake dama ko hagu ko gaban ka baka san shi ba, baka ma gane waye ba. Annabi ya ce mace za ta haifi ɗa ta mutu da ciki ta haifa, in ya tashi sai ya furfura, Allah bai saurare shi ba. Wata da kulli za ta hamlin hamlaha, ya ce wata ran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin na azaban lahi. Kawai Allah ne yake gwada kasaitarsa. Mahmudu za ta ce Allah ka dubi al'ummar kai mata afuwa. A yau ai hisabi, Allah ce je kana yi Mahmudu, duk abin da ka nema yau zan yi maka shi. To wannan ma ceto ne da annabi zai yi, ko makiyin annabi sai ya cece shi ana. Kawai Allah ya yarda ya kalli halitta a zo a yi hisabi, ceto ne. Ka ci alfarma annabi, ka ci arzikin annabi, duk da ka ce baka buƙata, to annabi ya ce make ka.
ثم يوضع الصراط.
A nan Allah ya ce to ba komai ya Muhammadu, haka kake so an yi maka. A ɗauko siradi a aji.
ويحاسب الناس كما جاء في حديث أبي هريرة وحذيفة.
A je a auna aikin kowa kuma a yi hisabi, wanda da aka yi awon kayansa to sai ya tsallaka ya tafi. Ko yanzu ka je iyakar abin da za ka fara sai a auna kayanka. Ana auna kayanka sai a ce to shiga sikirinin. Kana shiga sikirinin siradi, kana wuce sikirinin ɗin nan sai a ce to jira nan ga jirgi nan zai zo. Shine kana wuce siradi sai alkausara, kana wuce alkausara sai aljanna.
وهذا الحديث أتقن.
Yace wannan hadisin, inji alƙali, ya ce shine mafi cikar hadisai.
فيشفع في تعجيل من لا حساب عليه من أمته إلى الجنة.
Annabi ya ce a nan ma zan ƙara yin wani ceton, a gaggauta yi wa al'umma ta ceto wanda kawai kace la hisaba alaihim, Allah ba za ka yi musu komai ba, ko da me suka zo Allah ba za ka kalle su ba, kai mun alƙawarin akwai wasu mutane da za ka bani. Allah ce zai ba manzo Allah mutum 70,000 sau 70,000, la hisabin wala iqabin wala azabin. Kawai na baka wannan Mahamudu dan kasaita, su tafi su bi ka ba tambaya ba hisabi, da me suka zo ko da me aka yi zo su wuce. Kai ka taɓa ganin shugaban ƙasa zai zo ya tafi a ce ana screening a gurinsa? Wallahi sai dai in ba tawagar saka biyo ba.
كما تقدم في الحديث.
Da Allah ne ke kwatanta mana mu gano girman Muhammadu. Kawai na baka su, ko me suka taho da shi za su wuce. Wani tak in ya baka kawai ka liƙa a cikin kayan wallahi ba wanda ya taɓa maka. To shi nan bayansa aka biyo, kawai na baka, je ka kauce da su. Manzo Allah ya ce an gama wannan kama ta kaddar fila kamar da gabata cikin hadisi, sun mai sha'u fi man wajaba alaihi al'azab. To bayan ya gama da mu sai kuma ya zo, to wa'annan sun cancanta kai musu azaba, sun ma kaza, sun ma kaza, sun ma kaza, na yadda duk sun maka, amma ina roƙon alfarma ka ƙyale su, sun cancanta kai su wuta. Allah ya ce ya zan yi, na baka Muhammadu. Hasba ma taktadihi al-ahadisu as-sayya, kamar yadda muka karanta muku a cikin hadisi.
ثم في من قال لا إله إلا الله.
Ceto na hudun. To kuma sai a ce ya Ubangiji, duk da haka bai isa ba, wanda duk ya taba cewa la ilaha illallah a bani dama.
Duk da haka ba bai ishi manzo Allah ba, a bani dama. Allah ce je kana baka a ɗiba.
وليس هذا لسواه صلى الله عليه وسلم.
Ba wanda Allah ya ba wannan abin in ba annabi Muhammadu ba. Shi kadai Allah ya ba wannan dama. In ba shi ba babu mai wannan alfarmas. Allah bai yi wata halitta da ya bata wannan darajar ba. Dan uwa, ka ga girman annabi, ka san martabar da Allah ya zuba wa wannan bawa nasa. Ka sani shine cikar imaninka da Allah.
وفي الحديث المنتشر الصحيح.
Ya zo a cikin hadisi wanda yake ya yi shura ingantacce.
كل نبي دعوة يدعو بها.
Kowane annabi Allah ya ba shi dama ya yi addu'a, Allah ya karɓa.
فاختباءت دعوتي شفاعة يوم القيامة.
Waqtaba'atu. Waqta ba'atu da'awati, ni kuma sai na ƙi in yi addu'an na ɓoye ta. Shafa'atan li ummati yawmal qiyama, dan in ceci al'umma ta ranar alkiyama. Ran da kowa ya kasa, ni kuma ranar zan iya. Li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Fa Ahmad yabdu fi shafa'atihi al-fadl. Fa Ahmad yabdu fi shafa'atihi al-fadl. Kowane annabi in ji alfaza zai ce Allah ya bashi tashi da damar kuma yayi. Da aka zo yaƙin Badar an nemi ya addu'ar yaki, aka zo Uhudu an nemi ya yaki, can a Da'ifa an nemi ya yaki, duk inda aka je za a yi yaki. Ya je Da'ifa, wawaye sun yi masa duk abin da za su ka yi addu'a ga Allah, ya ce naƙi. Me yasa? Ya ce al'ummata da za ta zo nan gaba, so nake a filin alkiyama sanda kowa ya gaza, ni kuma Allah ka bani dama su tuna ban maka wannan damar. Duka dan mu yaƙi. Salati nawa kake masa ne a kullum? Ko kai a baki kake ta faɗa kana son sa? Shi fa ga aikin da yake maka.
قال أهل العلم معناه.
Ma'anar wasu malamai daga ma'abota ilimi suka ce ma'anahu, ma'anar likulli nabiyyin da'awatun mustajabatun.
دعوة علم أنها تستجاب لهم.
Addu'a ce wadda Allah tabaraka ta'ala ya sanar da su in sun yi zai karɓa. Na baka dama, roƙi abin da kake so zan baka. Kowane annabi Allah ya masa wannan alfarmar. To sai suka yi, kowa sai ya roƙa, sai kuma Allah ya bashi. Kowane annabi sai da ya roƙa kuma Allah ya bashi.
ويبلغ فيها مرغوبهم.
Sun kai matuƙar abin da suke nema a gun Allah ya ba su.
وإلا فكم لكل نبي منهم من دعوة مستجابة.
Idan ba don haka ba, ai da yawa annabawan duk sun yi addu'o'i kuma Allah ya karɓi addu'o'insu. Amma dai ita wannan addu'ar guda ɗaya ce ba karara Allah ya ba kowane annabi ita.
ولنبينا صلى الله عليه وسلم منها ما لا يؤد.
Kaga shi ko annabinmu Allah tabaraka ta'ala ya bashi damar yayi addu'o'i da yawa, Allah ya karɓa. Amma dai waccan da Allah ya ɓoye, ya ce wata addu'a ce guda ɗaya ba karara na tanade ta, in kana so in baka in yadda kake so. Yace a ajiye mu ita ba yanzu ba. In kana rotan miliyan 100, ranka yaɗe, na ajiye maka ita. Sauran kuɗinka miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan kaza, duk za ka yi amfani da su. Ga miliyan 100n nan da ka ce ajiye, ci a ajiye, ina sane, sai bikin wane ya tashi. Eh, ko ba haka ke ba? Tun yana da wata ajiya koyayya cikin akawun ɗinsa, da an yi saving sai ya ce a tura shi akawun kaza, sai ya tura kaza. Wai na meye? Wani abu yake tanadi. To shi manzo Allah da aka ce gata, sai ce a ajiye mu, sai ran da kowa ya kasa, ni sai a bani ita ne.
لكن حالهم عند الدعاء بها بين الرجاء والخوف.
Sai dai waɗannan annabawa na Allah halinsu yana kasancewa tsakanin sa rai da kuma tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk sanda suka yi addu'a ba sa wai ai kawai Allah ya karɓa, sai sun ga Allah yayi abin suke nutsuwa. Ba wai kai ne ai mun yi addu'a ai buƙata ta biya ai an gama, a'a, dagewa suke yi. In suka yi kuma sai su sa haufi a ciki. Shine malamai suke cewa wagallibil khawfa ala raja'i wasir li maulaka bila tanai. Duk sanda ka roki Allah, duk sanda ka roki Allah, to kakka ce wai ai kawai ai magana ta kare. Yaqini ne magana ta kare, Allah zai yi, amma sake tunanin ba lalle kuma yayi din ba. Shine in kai plan A sai kai plan B. Zai baka Kuma zai ƙi ya hana ka. Ta yi in ya baka halakar ka ce a ciki, sai ya ƙi baka, sai ya canja maka da wani abu. Hikimarsa ce wannan. Amma da in dai ka roƙa, ya ce zan baka. Wai za su alaka ibadi anni me fa in ujibu me cewa ina in dai kayi zan amsa maka wallahi. Sai dai in baka roƙa ba, kawai laduban addu'an ne baka cika ba. In ko baka cika laduban ba, za ka yi tai bata karɓu ba. A za Allah gafarta malam, duk yadda ka kai da abin nan, kai ta kiran waya, in baka san lamba ta ba, ka isa ka same ni? Baka san lamba ta ba, ka doko ka same ni? Sai ka san lamba ta, ina baka kaza ka saka, kana dannawa zaka ji ta shiga. To ita ma addu'a haka take. Haka addu'a take. A tambayi malamai, za su ba ku yadda ake mustajaba.
وضمنت لهم إجابة دعوة فيما شاءوا.
Duk annabawan Allah ya ba su amsawar addu'o'in a cikin abin da suka nema.
يدعون بها على يقين من الإجابة.
Suna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan addu'ar da cewa ba musu ita.
وقد قال محمد بن زياد.
Hakika Muhammadu dan Ziyadi, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa.
أبو صالح.
Da Abu Salih Samman.
أبي هريرة.
Da Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, a cikin wannan hadisi.
كل نبي دعوة دعا بها في أمته.
Kowane annabi yana da wata addu'a da ya roƙa Allah a cikin al'umma ta sa.
تجيب له.
Sai aka amsa masa wannan addu'a.
وأنا أريد أن أؤخر دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة.
Amma ni Muhammadu Rasulullahi na ɓoye addu'a ta sai ranar alkiyama don ta zama ceto ga al'umma ta.
وفي رواية أبي صالح.
Ya zo a cikin riwaya Abu Salih, Allah ya kare yadda gare shi.
كل نبي دعوة مستجابة.
Kowane annabi yana da addu'a da ya roƙi Allah ya amsa masa ita.
تعجل كل نبي دعوته.
Amma kowane annabin ya yi gaggawan neman abun a gurin Allah, sai ko Allah ya bashi.
ونحوه.
Amma ni na ƙi in yi tawa addu'a sai a ranar alkiyama.
رواية أبي زرعة.
Ya zo misalin wannan daga cikin ruwaya Abi Zur'ata daga Abi Huraira, Allah ya kare ta gare shi.
أنس مثل رواية بن زياد.
Daga Anas ɗan Maliku misalin ruwayan nan ta Ibn Ziyad daga Abi Huraira, Allah ya kare ta gare shi.
تكون هذه الدعوة المذكورة.
Masusatun bil ummatil madmunatul ijabati. Wannan sai ya zamanto addu'ar da annabawa suke yi wata addu'a ce keɓantacciya wadda ta shafi al'ummarsu da Allah ya lamunce musu amsawa a cikin wannan addu'a.
وإلا فقد أخبر صلى الله عليه وسلم سأل لأمته أشياء من أمور الدنيا والدنيا.
Haƙiƙa idan ko ba haka ba, ai manzo Allah sallama ya roƙar wa al'ummarsa abubuwa da yawa na rayuwa da kuma addini.
أعطي بعضها ومنع بعضها.
Ya roƙi wasu, wasu kuma aka ce ba za a baka ba, ba yanzu aka yi maka tanadinta ba.
وادخر لهم هذه الدعوة ليوم القيامة.
Yawmil faqati. Amma manzo Allah sai ya tanadi wannan addu'ar da in yayi Allah zai karɓa a zuwa ranar da kowa yake buƙata zuwa gare shi.
وخاتمة المهن.
Ranar da ita ce ƙarshen bala'in Allah.
وعظيم السؤال والرغبة.
Ita ce ƙarshen roƙo da magiya da za a yi wa Allah da sa rai da za a yi a wannan rana.
جزاه الله أحسن ما جزى نبيا عن أمته.
Allah ka sakawa annabinmu da alkhairi fiye da yadda kake sakawa kowane annabi a cikin al'ummarsa. Wa sallallahu alaihi wa sallama kasira.
الفصل 11.
Fasali na 11.
في تفضيله صلى الله عليه وسلم في الجنة بالوسيلة والدرجة الرفيعة والكوثر والفضيلة.
A cikin fifikon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin aljanna da ainihin matsayin wasila da daraja maɗaukakiya da samun alkausara da daraja mai girma.
قال حدثني القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التميمي وأبو الوليد هشام بن أحمد بقراءة عليهما قال: قال حدثنا أبو علي الغساني قال حدثنا النمري قال حدثنا بن مأمون
Ibn Abdul Mumin.
قال حدثنا أبو بكر التمار.
Wato mai sai da dabino. Su sana'a suke na kar ka ce kai malami ne baka sana'a. Za ka ji in ka karanta ta'alimi za ka ce alhulwani ko me sai da alewa, malami ne kasaitacce amma sana'a alewa yake. Kai ko yanzu eh kana ɗalibin ilimi ba ka sana'a, to malamin ma sana'a yake, bare kuma kai ɗalibi. Allah ya ji shi a cikin sana'a. Da almajiri ya zai zauna an gama karatu, ka zo ka zauna kana kin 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 kana da azumi ga kai ai mu ne kai kai zo ka so kai zo ka so. Ana an zo an ci ana neman taimako, kai ne beran masallaci, kai ba ka da shi. To da me za ka taimaka al'umma? Da me za ka taimaki addini? Da Allah ana so a ba da kaza, wallahi muna cikin wani yanayi ba a addini bai san haka ba maraya sai rago. Malamai suna cewa a haife ka talaka, wannan ba yadda za ka, kaddarar Allah ce, amma ka rayu talaka wallahi kai kaso.
قال حدثنا
أبو داود حدثنا محمد بن مسلمة حدثنا ابن وهب عن ابن لهيعة وحيوة وسعيد بن أبي أيوب عن كعب بن علقمة عن عبد الرحمن بن جبير عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. عمرو بن العاص يتي يا جاء النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa
إذا سمعتم المؤذن
idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku maimaita abin da ku ji ya faɗa.
فقولوا ثم صلوا علي.
Sannan ku yi salati gare ni.
فإنه من صلى علي مرة صلى الله عليه عشرا.
Ku sani. Duk wanda ya mun salati da Allah ya fi shi suna, sai Allah ya mun 10 a maimakon ɗaya, dan a nuna maka yadda ake ganin girman annabi.
ثم صلوا الله لي الوسيلة.
Liyal wasila, sannan ku roƙa mun Allah ya ban wasila.
فإنها منزلة في الجنة.
Wata daraja ce a cikin aljanna.
لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله.
Ba ta dace da kowa ba sai mutum ɗaya a cikin al'umma, a cikin halittar Allah, mutum ɗaya ne ya cancanci wannan matsayin.
وأرجو أن أكون أنا هو.
Annabi ya ce ina fata ni ne ya Rasulullah, ai da mata ka ce tawali'u ne na manzo Allah, amma dai ku taya ni neman ta abun Allah, ina so a ce ni aka ba ita.
فمن سأل الله لي الوسيلة ومن سأل الله لي الوسيلة.
Laha. Wanda duk ya roƙa min Allah ya ba ni wannan wasila, ceto na ya sauka a kansa.
عليه الشفاعة.
Ba wai ya halatta ba, ai dama bai haramta ba. An ka ce ya halatta, to da ya haramta ne? A so ce ceto na ya sauka a kan wannan mutum. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وأسمى قال ودرجة الغاية في المئات اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Annabi ya ce to halat laka shafa'a, kawai ceto ta sauka a kanka, shirya yadda zan cece ka kawai in dai ka roƙa mun wannan, in ji manzon Allah.
وفي حديث آخر.
Ya zo a wani hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
الوسيلة أعلى درجة في الجنة.
Ita wasila wata daraja ce mai girma a cikin aljanna.
عن أنس قال.
Daga sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
أنا أسير في الجنة.
Annabi ya ce gaba ka ina tafiya a cikin aljanna. Kaji annabi ne da yake zuwa lahira ya je aljanna ya je wuta, gashi kuma a duniya. Har wata ran ana sallah da manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbai, ko sai aka manzo Allah yayi gaba ya miƙa hannu, sai kuma ya dawo baya, aka kuma yayi baya sosai har ya kusa shiga cikin sahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da aka yi dan suna me ya faru? Kun ga ana sallah kai wani abu da baka taɓa yi ba. Yace ƙwarai. Yace yana sallar nan Allah ya ɗauke malaika ya ɗauko wutar a kawo ta gabana, raɗaɗin da zafin da na jiyar da take ƙugi shine wannan bayan da kuka gana yi. Sai aka ɗauke ta aka ce a kawo kuma aljanna. Sai aka ɗauko aljanna aka kawo ta gabana. Ya ce ni'ima aljanna ta sa na dinga gaba, na dinga gaba, na ga wasu 'ya'yan itaciya, na miƙa hannu zan cira, sai na tuna a duniya ne. Yana zuwa aljanna ya je wuta ya dawo kuma yana duniya. Banda annabi mu babu mai wani. Ya ce ina tafiya a cikin aljanna.
إذ أراد لي نهر خاف.
Fatahu qibabul lu'lu'i, sai ga wani korama a cikin aljanna, gefen koramar an shirya duwatsu na lu'lu'u a gefenta.
قلت لجبريل.
Sai na ce dan uwana Jibrilu, wannan fa mecece?
ما هذا؟ قال.
Sai ya ce wannan ita ce alkausara wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya baka, inna a'tainaka alkausar.
هذا الكوثر.
قال.
Annabi sallallahu alaihi ya ce
ثم ضرب بيدي إلى
biyadihi ila dinihi. Annabi ya ce sai ya tsoma hannunsa a cikin korama aljanna, wannan tafkin na alkausara. Manzo Allah ce fasta kharaja miska, yana dagowa sai kanshi fu fu, kanshi yana tashi daga cikin ta. Ita ce koramar kausara da Allah ya tanada wa manzon Allah.
وعن عائشة.
Daga nan Aisha da Abdullahi dan Amr misalin wannan ya ce
مجراه على الدر.
Wato inda ruwan yake gudana na alkausara din akan lu'u-lu'u da yaƙut yake gudana. Su ne wato su ne ramu lu'u-lu'u da yaƙutu, nan ne kwazazzaban inda ruwan alkausara yake. Wa ma'u, ruwan da ke cikin tafkin alkausaran manzon Allah
أحلى من العسل.
Ya fi zuma daɗi.
وأبيض من الثلج.
Ya fi ƙanƙara haske.
وفي رواية فإذا هو يجري.
A wata ruwayar Manzo Allah ce sai ga ruwan alkausara yana gudana.
ولم يشاق شاقا.
Amma fa walam yushaqqa shaqqa, ba tare da yana keta ƙasa ba, akan daddagen lu'ulu'un yake gudana. Ba ƙasa ba ce gurin da ruwan, inda ruwan alkausaran yake, lu'ulu'u ne yake gudana a kansa.
عليه حوض ترد عليه أمتي.
A nan ne tafkin alkausara ta inda al'umma ta za su zo su riske.
وذكر حديث الحوض.
Ya ambaci hadisin alkausaran ma'aikin Allah da misalin wannan daga Abdullahi dan Abbasin. A wata ruwayar, Allah ya kare ta gare shi, ya ce ita kausara shine alherin da Allah ya bawa manzon Allah.
الكوثر الخير الذي أعطاه وقال سعيد والنهر
Sa'id bin Jubair ya ce shi alkausara wata korama ce wadda take a cikin aljanna wanda Allah ya tanadar wa manzon Allah ita.
وعن حذيفة.
Daga sayyidina Huzaifa, Allah ya kare yadda gare shi, kamar yadda ya karɓa daga ubangijinsa, ya ce ni ne wanda Allah ya bawa alkausara, wata korama ce a cikin aljanna tana kwararowa har izuwa tafkina.
أعطاني الكوثر. وعن ابن عباس.
Daga Abdullahi dan Abbasin cikin basara faɗin Allah madaukakin sarki Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
سوف يعطيك ربك.
Wallahi Allah zai baka, zai baka, zai baka, sai ka ce ya ishi ka. Yace ni ko wallahi walan arda wa ahdu ummati fil nar, bazan ce da Allah ya isa ba sai na gaba kowa nawa ya nawa fa. Eh, sai wanda Qur'ani da zumunci da amana suka tsare da kuma makiyana. Ala ya ce min lu'lu'in, ya ce ai wasu gida ne na sarauta, irin sarauta na lu'lu'u, turabuhun misku, wanda turbayarsu turaren almiski.
ألف قصر وفيه ما يصلحن.
A cikin akwai wanda yake sa nishaɗi da jin daɗi a cikinsu.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya kuma
فيه ما ينبغي له من الأزواج
wal khadami. A cikin wannan tafkin da a wato gidan wanda Allah ya yi a gefen ƙoraman nan akwai duk abin da zuciya take so, ga kuma mata, ga hadimai, idan ne jin daɗin rayuwa ko to duk gasu nan Allah ya baza maka shi. Kana shiga talakan aljanna, in ji manzo Allah, ya ce shi ne wanda in ya ajiye bulalar dokin sa ninkin duniya sau 100. Talakan aljanna wanda irin wanda za ga a duniya gidansa ko ƙofa babu, ko ƙofa shiga babu, buhu ya sa saboda bai da ikon siyan ƙofa, buhu ya saki a ƙofar gidan, ɗakin ko rufi babu, zana ce da jinka aka saka da kyami aka yi. Kaga talaka kenan a duniya. Yace to talakan aljanna inda zai aje bula da dokinsa ya fi girman duniya sau ɗaya. Kullum aljanna buɗewa take. Wata magana fa sai ban an je kawai. Allah ya ba mu da manzo Allah, Allah ya kara mana san annabi. Sai mu tashi hadisin da ya zo akan tafdilin tafdili ko na ya an tafdili sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana san annabi. Allah ya jarrabe mu da ganin girman manzo Allah, cika zuciyar mu da shauƙin annabi. Allah ka sa wannan alheri da za a yi duka tare da mu, mu kuma mu riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa ni ma da karɓa. Ana fitar da zakka a gida jan haya kuma shaguna da rumfunan kasuwa. Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya raya su. Amin. Wani yana tambaya cewa wai ana fitar da zakka a cikin gidajen haya Da kuma shaguna, inda ya ɗauke su a matsayin abun kasuwanci ana juya su, to ai wajibi ne a yi zakka, musamman irin halin da al'umma suke ciki a yau. Mutum yana da gidaje, ya sa mutane a cikin, kuma duk shekara ta yi an kawo masa gidan hayan ya kai akalla abin da zai iya ba da nisabin zakka, to babu laifi a fitar da zakka a cikin, babu laifi. Amma da yawa wasu malamai suka cewa a gidan haya babu zakka, ko duk wani abu da yake na haya ba a zakka a cikinsa. Amma dai yadda malamai suka tafi a yanzu, a fitar da zakka a cikin duk abin da yake irin wannan din, saboda yanayin da al'umma take ciki a yau, halin da al'umma take ciki, a ce a fitar da zakka a ciki. Don mutum kamar yanzu misali harkar kifi ko kaji ko kwai, kaga a tsari na mazhabin Imam Maliku babu zakka a cikinsu, ba za ka yi ba, ko kuma kayan miya, tattasai da tumatir. To yanzu sai aka ce mutum ya noma wake, ga wahalar noman wake, ga yanayin feshi da iri da komai, ya yi abin da bai wuce buhu 5 ko buhu 6 ba, ya kashe kuɗi. Kai yanzu ka zo kawai ka yi noman rake, wanda an san irin yadda rake ke kawo kuɗi. Ƙarshen ta mota ɗaya na rake sai ya sai motar wake kaza, idan an duba irin yadda lokacin da yake daraja. To sai a ce kuma babu zakka a cikin wannan? A'a, wajibi yadda zamani ya juya ya zama akwai zakka. Kamar yadda za mu gani a cikin littattafan fiqh cewa an ware abubuwa kamar guda takwas wanda aka ce ana yin zakka a cikin su. To yanzu zamani ya zo da waɗansu abubuwa wanda sun kuma wannan amfani a wajen rayuwar al'umma da kuma kawo kuɗi a cikin al'umma. Dan an ce kamar kayan da ake haya da su ba za a yi zakka a ciki ba. Da ɗin sai ga waye yake da abun hayar ma, doki ne ko jaki. In ka ce za ka yi zakka a cikinsa, to abin da yake ci ya fi abin da yake kawo ma. To yanzu ba in ka gama ginin gidanka, kayan estate ɗinsu, shikenan sai shekara 10 in baka ga dama ko fenti ba za ka sake ba, sai dai wanda ya shige masa fenti, mai wahala ka a cikinsa. To da ka wannan kuɗin da aka tara, in har an shekara an baka wannan ya kawo ya kawo, wajibi ya zama in sun kai nisabi ya fitar da zakka a cikin su, musamman duba da abin da halin da al'umma take ciki a yau. Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ƙara mana san Annabi. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله